A dalla ku tura saƙon nan zuwa ga wurin Baffa Tantiri, ma'ana ɗan Hotoro ba. Kai in kana da kunya ma zaka zo in ana magana akan Dr. Sani ka sa baki da Baffa Tantiri. Wani irin cin mutunci ne da zagi da wulakanci baka ma shi Dr. Professor Sani Rijiyar Lemo ba? Kuma da kake magana akan Professor Ibrahim Makari cewa in ya ce hadisin ahad ne, kai magana akan iyayen shi. To ai shi Professor Ibrahim Makari sanda aka haife shi ba wai mutum ɗaya ba ne a wurin, akwai jam'i da yawa al'umman da suka shaida cewa shi Professor shi Malam Ahmad Makari shine mahaifinsa. Akwai jama'a da yawa, ba yadda za a gida a ce an haifa jariri a ce mutum ɗaya ne ya shaida haihuwar wannan jaririn. Babu yadda za a ce kuma an samu cikin mutum a ce mutum ɗaya ne ya shaida wannan cikin na wane ne. To amma shi gara shi Maulana Professor Ibrahim Makari mun san mahaifin shi, kai waye ubanka? Har yanzu ba mu san ubanka ba. In ana maganan kabarul ahadi, kai ne kabarul ahadi ai. Amma shi Professor Ibrahim Makari lokacin haihuwarsa akwai jama'a fiye da 70 wanda sun shaida shi Malam Ahmad Maqari shi ne mahaifinsa. Sannan lokacin da aka samu cikinsa akwai al'umma unguwa guda da suka shaida mahaifin nasa wanda ya samar da cikinsa shine Ahmad Maqari. Amma kai fa yanzu waye ubanka? Yanzu a duk duniyar media yanzu in kai searching ka rubuta baban Professor Ibrahim Makari zaka gan shi, zaka ga hoton shi, an san shi. Kai waye ubanka? Wallahi wallahi Baffa Tantiri, Baffa Hotoro, inda ubanka mutumin kirki ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ka yaɗa shi a media mun gani. Da ubanka mutumin kirki ne. Amma ko sunan ubanka ba sani ba saboda shi baban naka kabarul ahadi ne. Saboda menene kabarul ahadi? Saboda haka ƴan uwa ku isar da wannan saƙo ya isa zuwa ga Baffa Tantiri. Eh, wannan shine a amsan tambayar da yake yi ko kuma bayani da yake yi akan kabarul ahadi da shi Professor Ibrahim Makari ya faɗa. Ka san idan ruwa ya ƙare ma ɗan kada kawai sai ya ta bindin bindin, saboda ba su da hujja ne. Rashin hujja shi yasa ya koma yana zage-zage. To saboda haka za mu lizumta maka misalin yadda ka lizumta mana, shine maganan gaskiya. To saboda haka wannan shine amsan maganan ka a taƙaice.